Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Bayan dawowar Dr. Idris Dutsen Tanshi daga hijirar da ya yi zuwa garin Bauchi, a yanzu haka daga dawowar Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fara karatu, inda Dr. Idris ya fara karatu da baje malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, inda ya tabbatar wa da duniya cewa magana ta gaskiya Ahlus Sunnan Najeriya, ma'ana 'yan Izala, suna buƙatar gyara. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi maganganu da yawa wanda yake rushe ƙungiyar Izala gaba ɗaya, tare da kuma raba gari da babban ɗalibin nan nasa da aka yi san shi da suna Afakallah. Sannan Dr. Idris ya ƙara yi da yi wa kansa kirari da cewa Idrisu kai kaɗai kake gayya, da sauran maganganu da za ku ji. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin irin abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fara da su. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abun mamaki a ce ga sunan da Allah ya saka maka, ka ƙi shi, ka ƙyamace shi, ka je ka ɗauki sunan da wani ƙato mai kashi ɗan uwanka, mai fitsari ɗan uwanka, mabuƙaci ɗan uwanka, wadda zai mutu ɗan uwanka, mai rashin lafiya ɗan uwanka, ka je ka ɗauki nasa ka bar na Allah. Don Allah akwai wayewa cikin wannan? Wallahi wani a cikin dalilin da yasa ne na ƙi sunan kowace ƙungiya. Wala ni nakan ji jin daɗi ka kira ni musulmi, kuma an ka tambaye ni mai addini ka, nan take ce maka ba musulunci. Kalas, an gama, ba wani rara gefe. Duk wani kame kame da mutum zai yi, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, ka kira da ƙungiya, ka ce ƙungiya ne, to ai manzo Allah ka saukar ma ayan da kai da shi wa fi fahimtar ayar? In ka ce ka bi manzo Allah fahimtar ayan, ka zama zindiki. To.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Kun ga ba zai yi ayoyin nan a ce wata ta warware wata ba. Nan a ce kar ku yi ƙungiya, nan kuma a zo a ce ku yi ƙungiya. Haba, Qur'ani ai baya haka. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri Allah.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, wai mutane ba za su lura da Qur'ani ba ne yadda tsarin sa yake? Walau kana min indi ghayri Allah, da Qur'ani daga wajen wani ne ba wurin Allah ba, lawajadu fi ikhtilafan kathira. Allah ce da an samu contradiction, warwaran kai, amma Qur'ani bai warware kansa. In kaga an samu warwaran kai, to mai fassarar ne warwaran kai, ba Qur'ani ba. Mai fassarar ne jahili, bai fahimta ba, ya ƙi je wajen malami ya fassara masa. Amma daga Qur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa, wallahi ba inda yake warwaran kansa, sai dai karfa menene, ya ƙarfafa junansa. To haka nan Qur'ani ya hana yin ƙungiya da ƙungiyanci. Abinda musulunci ya kira haɗuwan kai. Don ƙungiya da ƙungiyanci yana raba kan al'umma, yana sa ƙyama, ka ji ƙyaman wadda ba ɗan ƙungiyanka ba. Sai sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi, ya ce kar ka yadda kai gaba da wani musulmi akan wani suna. Kar ka yadda kan wani suna da wani ya saka, a'a, babu wannan. Shi na kai alwala wal bara, ka yi soyayya, ka yi ƙiyayya, ka yi jibinta, ka yi barranta kan wani suna ba na musulunci ba. Yace kar ka yi haka. Amma kaga waɗanda suke wani abu kuma suna yadda cewa su ahlus sunna ne. Gaskiyar magana, ahlus sunnan mu na Najeriya suna buƙatan gyara. Billahi alladhi, suna buƙatan gyara. Wallahi suna buƙatan gyara. Ko ƙarancin fahimta ko son zuciya.
Son zuciya ne ko? Kai, kun san na da son zuciya ne. Kun san dalili? Akwai malamin da yanzu in na faɗe shi a nan, wallahi ina jin wadda ba zai san shi ba, ina jin sai dai ina jin ƴan ƙananan yara ko ƴan shekara 3 ko 4, sai dai su ne ina jin ba za su san shi, amma nan kowa ya san shi. Da kansa ya taso ya zo gidana, shine Allah shine shaida. Bayan kafa ta fara ɗaukewa, ya ce malam, ina ƙarfafa mu abin da kake daidai ne, ka ci gaba, kar ka sassauta. Amma kusan yana cikin wanda ya sa aka kama ni. Ina da voice ɗinsa, ina da voice ɗinsa hannu, ina da shi. Ba na koyi da zakara, ina da voice ɗinsa. Amma ni a ɗabi'ata ban cika tonon asiri ba. Wala ban cika tonon asiri ba. Kai, ko magana ka ga na fito ƙarara yau kan mutum, sai in abun an kai ni ƙarshe ana son a ƙaryata ni, to sai in fito da shi. Amma ba ka ba ni akwai abubuwa da yawa na take ba na faɗa. Ba na faɗa. Amma abun mamaki, ka zo ka ce mun Malam Idris abin da kake kai daidai ne. Kai ne ma shugabanmu yanzu a wannan tafiya. Kuma ka je kai waya ka ce ni ɗan Boko Haram ne? Amun adalci. Kafin Boko Haram ta ɗauki makami, Allah shaida ne ko shaida ne a nan. Watanni nawa ne nake? Shekara 2 ne. Har ma wasu kusa da jin haushi ana ce malam ka takura mutane, kai kullum abu ɗaya. Ni Allah ya mun ilhama, akwai abun da na hango ku ba ku hango ba. Kullum ku ce malam kai abu ɗaya abu ɗaya, nace man, nace wannan fitinan da na hango in ta zo za ta shiga gidan kowa. Ba ta shiga ba? Har yanzu ta ƙare? To kuma wai aka ce wai ni ne shi, wai kuma yana so mai da ku Boko Haram. Wai ana gargaɗi ma iyayen yara kar su bar ƴaƴansu zo nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na yi ƙarya Allah ya kama ni. Kaga shi mai wannan magana din ma ba wancan ba, ba wancan malamin ba, wannan jahili ne na Bauchi, jahili na Jahun. Wallahi littafi ya ɗauka yana yawo da shi a garin nan, yana ce ne kafiri ne a lokacin yana Boko Haram. Yana fassara wani hadisi wanda ba yadda yake ba ne, ya ce lokacin ma yana ƙoƙarin tsamo shi ne fa daga Boko Haram din bai kafurta ni. Amma yau kuma shine shiga gidan rediyo ce wani Boko Haram ne. To ai ku kun san shi ko ba ku san shi ba ne? Littafi yake yawo da shi, kuma ni na masa baiwan tsamo shi. Amma dan tsaban tumasanci da talauci da ya masa yawa, wai yana neman abinci, kuma ni ne zaka zo ka ce Boko Haram ni wanda Boko Haram da ta tashi kai harinta duk Najeriya masallacin nan ta fara kawo hari, ko ba shi ba ne? Har sai da shugabansu ya musu magana. Amma kuma yau ga lokacin kana gaya wa gwamnati wani Boko Haram ne. Kaga wani yana so ya nuna jami'an tsaro ma kawai ba san aikin da suke ba ne, haka yake so ya nuna musu. Idan jami'an tsaro sun san aikin da suke, kuma ni shekarar 30 ina karantarwa, duk har ina Boko Haram, duk ba su sani ba. Yanzu kai na jahu, kai na jahili, kai na aka ce musu wai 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 ni Boko Haram ne. Tsakani da Allah, tabuwa ne, talauci ne, hauka ne. To kaji wanda ya ce ba abun da babu. Akwai jahilcin, akwai talaucin, akwai kuma daƙiƙanci da kuma son zuciya. Wallahi da abun na gani sai na ji wani iri. Mutumin da ku zo ku biyar in karantar da ku nahawu na ɗaya, kowa ya gane, ka ce kai baka gane ba, daƙiƙi. Kuma wai kai ne yau da ka ce wani wai Boko Haram ne, wani ne wai Boko Haram.
Albustan Jamil ɗin nan kenan.
Albustanu Jamil bai gane shi ba. Kai. Wata miya sai a makwabta. Idrisu kai kadai gayya. Ka raba ma kowa aiki. A'a. Kai jama'a.
An ce ka zagi gwamna, an ce ka zagi matan shugaban ƙasa, an ce kai Boko Haram ne, ka ce ba duk ni kaɗai. Duk ni kaɗai. An ce na zagi manzon Allah, duk ni kaɗai. An ce na zagi waliyai, na zagi magabata, duk ni kaɗai. Ba za ku tausaya mun ba ni kaɗai.
Allah ya tausaya maka.
Allah ya sawwaƙa, Allah ya sawwaƙa. Wallahi wani abun da ya baka mamaki, son zuciyan yayi yawa. A'a, haba. Idan ana dangana satan kuɗi, ai bai kamata a dangana ma kura satan kuɗi ba. Ya kamata a ce ta saci nama, amma ba kuɗi ba. Ni ka ce ɗan Boko Haram ne? Allahul musta'an. Wallahi a nan Bauchi akwai iyayen yaran da suke saka mu albarka. Kai, akwai waɗanda ma su da kansu, ba ma iyayensu ba, su da kansu. Kai, a cikin ku nan na san ba da rasa wasu ba. Suke ce, "Wallahi malam, in ba dan karantarwanka ba, da mu ne na gaba gaban Boko Haram." Da Allah ba za a samu cikin ku nan da yawa ba? To ga wani ma, ga wani ya ɗaga hannu gashi. Hatta Albani sai da ya sa wa ma'aifiyata albarka, ya sa wa babana albarka, saboda ya ga muƙabalan da aka yi. Albani Zaria, kafin ya rasu, ya ce, "Malam Idris, Allah yi wa ma'aifiyanka albarka." Saboda ya san ni ne na ƙalubalanci shugaban Boko Haram, mai ƙalubalanta na ilimi. Har ma waɗanda suka ɗauka masa littafan bayan an yi kashi na farko, da suka ga yadda na yi bici-bici da shi, da kuma suka ce, "Malam, ai kana sake wa Malam Idris zai kunyata mu. Ya kamata," da aka so ya buɗe wuta. Ko ba gane ba ne? To kuma wai yanzu ƙarewa wani ne ake cewa ake gaya wa gwamnati wai ta yi hatara da ni. Wai iyayen yara ma ana kira su yi hatara da ni, su daina barin 'ya'yan suna zuwa Dutsen Tanshi. To amma su je Jahun. In suka je Jahun, a ina su zauna? Baka da masallaci naka, baka gina ba. Kai na cikinka ma ya ishe ka. Ka ji da yunwan cikinka.
Malam, na ari bakin sauran.
Ka je kana ɗan sai da turarenka ka samu na abinci.
Malam, muna roƙon alfarma, malam.
Eh.
Akwai daidai shi, malam, ai haƙuri.
To kun ji wani baba wanda ya ce yana neman alfarma akwai daidai shi, to na bar muku shi, na bar muku shi, na bar muku shi. Wallahi na bar muku shi. Na bar musu shi. Mu je, mu je. Eh? Ga Malam Ali ma a baya. Wallahi ko yau na mutu na bar baya. Wallahi godiyan mu da Allah nake yi wa Allah. Sai za ka ga duk da bana nan ɗin nan karantarwan bai dakata ba. Wallahi su Malam Ali, su Jamil, su abin nan wane ne, Malam Ibrahim Tanshi, da Ibrahim Mangu, wallahi ina musu godiya, Allah ya saka, Allah ya saka musu albarka. Amma akwai wani bawan Allah, mun ja layi, kar ku yi mamaki, mun ja layi. Amma na yi magana za a sake shi. Amma mun ja layi. Mun ja layi. Wannan ba shine karo na farko ba, ba na ɗaya ba na biyu ba. Ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, amma yanzu mun ja layi. Amma za a sako shi. Yau ɗin nan ma Attorney General ya tabbatar me ya ce, "Malam, ka yi haƙuri, da kotu gobe, da an sako shi gobe ya sallah a gidansa." Amma sun tafi hutu. Amma dai still ɗin dai muna nema. Amma ko ya fito mun ja layi, kowa ya sani. Wannan shine gaskiyar magana. Mun ja layi. Ba zan faɗi komai ba sai in ya fito, in yayi wata magana. To shikenan, amma mun ja layi. Wannan shine gaskiyar magana. An gane wannan? Yawwa, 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 yawwa. Na ji mun ja layi. Ba wadda zan bari ya ɓata min da'awata, babu shi. Babu. Wallahi ni ba na warwaran kaina. Ba kuma wadda nake faɗan magana a kansa don tsaban son zuciya. Wallahi ko in na yi magana a kanka, billahi la iyakan fahimta ta kenan. Ba dan na yi don cin mutunci ko don iyakan fahimta na kenan. To in ko iyakan fahimta na kenan, wallahi ko na yi kuskure, insha Allah na san Allah dai mun gafara. Tunda ba son zuciya ne ba. Ga wani assignment da dan baku.
Dala duk malamin da na yi magana a kansa ko ya yi magana a kaina, dala na baku assignment, ku bi wannan malamin, ku dube shi, waye shi, ya yake, kawai shikenan. Na baku assignment. In dai na taɓa magana a kansa, na fito na yi magana ƙarar na caccake shi, dala ku bi sirarsa. In kuma shi ya fito ya yi mun maganganu na cin mutunci, ku bi sirarsa. Kawai shikenan, na baku assignment, ku da ku yi hukunci. Ku ga shin abin da na faɗa kansa ɗin nan ƙarya ne, son zuciya ne, cin mutunci ne, don ƙiyayya ne, don wani abu ne. Na ga an tura min wani bidiyo na wani, ashe ya daɗe da yi, ni ba taɓa ganinsa ba wallahi, sai ina jin a cikin satin nan da ya wuce na gani aka turo mu. Ashe ya daɗe da yi. Ka san abin da yake faɗa? Cewa yake shi makwabcina ne, itimin kenan a nan area yake. Sai yana nuna hoton wani masallaci, yana cewa duk abin da kuka ga Malam Idris yake saboda wannan masallaci ne an buɗe kusa da shi. Ni ban sani ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Kaga sun buɗe wannan masallaci ma, wallahi lokacin ma ni ba ma sani ba ma. Ba ma sani ba, ba ma sani ba, ni ban sani ba ma. A buɗe wani masallaci akan ya zama min kishiya ko me? Ni ban gane ba. Oh, wato da wanda ake dama na idan neman jama'a ne? Yau in duk duniyar nan suna goyon bayan ka, idan Allah bai tare da kai, to so what? Idan duk duniyar nan a ce followers naka ne, amma Allah bai yarda da kai ba, da Allah kai shirme. Manzo Allah ce an nuna masa tashin kiyama ta yi, ya ga wani annabi mutum biyu ne a bayansa, duk kiran da ya yi mutum biyu ne, wani mutum ɗaya ne. Kai, ga wani annabi ma ya zo shi kaɗai da ya tafi aljanna, kowa ya kaburce masa, shi kaɗai da tafi aljanna. To sai ya kuma sai yaya abin neman jama'a ake yi? To ai an koma ƙungiya. Ka san ƙungiya take neman jama'a. Sai za ƙungiya ita in ka lura da ita, duk wani malamin da yake cikinta in bai da hazaƙa, bai da harce, ta ƙungiya ba ta yi da shi ko yana cikinta. Ita tana son mai hazaƙa ne, mai harce, wanda zai tara mata jama'a ko da jahili ne.
Mai harce kuma in bayi cikinta za ta ta barbaransa.
Kuma ne fa na karanci ƙungiya fa, na karance ta da take. Kai, wai me yasa ƙungiya ta yake ni aboci ne? Wallahi da ni kidafo ne da ba ruwansu da su. Wallahi da ni dolo ne da ƙungiya ba ruwanta da ni. Kai, hatta kun ga waɗannan su ƴan ɗariƙun nan, wallahi da sun san saƙo na bai kaiwa, bai isa, wallahi ba za su shiga sha'ani na ba. Amma yanzu malamai 100 za su faɗi magana, shiru da su yi, amma ni ina faɗan ɗaya gayya. Idrisu, kai kaɗai gayya. Kun san dalili? Saƙona yakan je target, yakan je inda na aika shi, yakan je. Wannan ya ja mun baƙin jini a gurinsu. To haka ƙungiya take. Duk wata ƙungiya tana son wadda in ya aika saƙo ya isa ya je, to tana tare da shi. To kaga idan ya zanto da'awar da muke muna nema don tara jama'a ne, ta kuma babu, kuma abu ya lalace, ba Allah kenan.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan aka saurara bayan dawowarsa daga hijirar da ya yi zuwa garin Bauchi, inda an ji yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fara karatu ta da baje ‘yan izala da kuma raba gari da ɗalibinsa Afakallah, inda ya tabbatar da duniya cewa ba zai ci gaba da tafiya da shi ba, duk da dai bai kama sunan Afakallah ba, amma duk wanda yake bibiyar abubuwan da yake faruwa ya san Afakallah ne ya ɓallo ruwa da sauran abubuwan da aka ji Dr. Idris ya Dutsen Tanshi ya faɗa tare da kirarin da ya saka wa kansa da sauransu. To fatan mu a nan dai mu dai Allah Ubangiji ya tsare ya haɗa kan musulmi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu akan a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.